Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu kuma da farin cikin kasancewa da a wannan littafi mai suna Mu'azzam, wanda Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno ta rubuta. Ni Maryam Sa'idu Jibril Ummu Hibban zan karanto. Kwance take a cinyar Gwaggo tana lumshe idanu saboda tsifan da Gwaggon take yi mata. A duniyar Husna babu abin da take so sama da a ce za a tsefe mata kai, musamman idan Gwaggo ce, don tana yi tana yi mata susa. A gefe guda Salma ce take karanta musu littafin Hausa. Labarin littafin ya yi matuƙar tafiya da ita. Duk da sanyin da ake dokawa cikin ɗakin Gwaggon a wadace yake da ɗumi, kasancewar ɗakin baya rabo da garwashin wuta. Salma ta ɗago daga karatun da take yi ta ce, "Gwaggo, wai marubutan nan kullum matsalar su akan namiji ɗan gata ne baya laifi?" Gwaggo ta yi murmushi irin nasu na manya, duk da damuwa ce danƙare a fuskarta. Hakan bai sa ta iya bari sun fahimta ba. Marubuta suna rubuta hasashensu ne, a nufin su mazaje duk su zama na ƙwarai, haka ma matan. Ta ba ta amsa ba tare da ta dube ta ba. Gaba ɗaya tunaninta ya tafi wani wuri. Idan ba ta yi ɓata lissafi ba, rabonta da ta sanya ɗanta a idanunta yau wata 4 kenan. Duk dauriya irin na Gwaggo, wannan karon tana ji a zuciyarta ta gaza. Husna ta gyara kwanciyarta tana sake naɗewa a jikin Gwaggon kamar mage. A lokaci guda kuma siririn hancinta sarkin jin ƙamshi ya shaƙi wani ƙamshi mai sanyi wanda ya haddasa mata lumshe idanu. A lokaci guda kuma tunaninta ya fara sanar da ita mamallakin ƙamshin. Hakan ya sa ta ɗan zaro idanu cike da tsoro. Matansa biyu, Anty Amina da Anty Bilki, suka fara shigowa. Kwance ta yi ce ta yi ado da kaya masu kyau da tsada. Da sauri Husna ta tashi zaune tana duban su ɗaya bayan ɗaya. Gwaggo kuwa kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Dole ta ɗan yi musu yaƙe tana duban bakin ƙofa. Mu'azzam bai shigo ba sai da suka ɓata lokacinsu kamar yadda suka saba. Da shi da ta gaban goshin nasa, sannan ya shigo fuskar nan kamar an yi gobara. Kai tsaye kusa da Gwaggo ya zauna yana duban ta cike da so da ƙauna irin ta ɗa da uwa. Salima ta nemi wuri kusa da ‘'yan uwanta ta zauna tana duban wayarta. Gwaggo ta kau da kanta alamun tana fushi da ɗanta. Sassanyar murmushinsa ya jefe ta da shi. A lokaci guda ya kai hannunsa kan rushin, sai da ya tabbatar ya yi ɗumi sannan ya janye hannun zuwa bisa kumatunta yana dannawa. Hakan ya sa ta dawo da ganinta gare shi. Duk suka yi wa juna murmushi. Ita kanta ta san ba za ta iya fushi da Mu'azzam ba. Shi kaɗai take gani ta ji sanyi a ranta. Da ta gan shi sai hoton mahaifinsa ya faɗo mata a rai. Har gobe tana jin ciwo idan aka ambaci sunan masu garkuwa da mutane. Tana ji ko za ta yafe wa kowa, ba za ta yafe musu ba. Gaba ɗaya matan suka haɗa baki wurin gaida ta. Idanunta akan Mu'azzam ta amsa tana sake duban yadda duk ya rame. Babu wanda zai kalle shi ya ce wai shi ya tara waɗannan matan masu kama da giwaye. Salma da Husna suka gaida su cikin isa da izza suke amsawa, kamar waɗanda aka sanya su dole sai sun amsa. Gwaggo ta dube su ta ce, "Ku tashi ku je sasan babban mutum ku gyara masa zuwa babu sanarwa." Tana maganar tana kau da kai sakamakon hawaye da suka cika mata idanu. Jikin Mu'azzam ya gama yin la'asar, ya fi kowa fahimtar mahaifiyarsa, don haka ya fahimci kuka take son yi. Duban matansa ya yi a natse, sannan ya dawo da dubansa ga Salma, wacce ita ce bata ƙarasa fita ba. "Ku je mota ku kwaso kayayyakinmu." Ya dawo da dubansa ga Gwaggo ba tare da ya damu da amsawar da Salma ta yi ba. "Gwaggo, ki kwantar da hankalinki. Na samu hutu, don haka a nan za mu yi maki hutun mako 2. Insha Allahu sai kin gaji da ni, sai kin gaji da ganina." Gwaggo ta ji maganar tasa a bazata, don haka ta dubi fuskokin matansa a karo na farko tun zuwansu. Ta ga kowacce fuskar ta babu fara'a, don haka ta gasgata zancen nasa. Anty Amina ta fara tashi ta fice, fuskar nan kamar gobara. Sai Anty Balki ta bi bayanta. Ya so ƙwarai Salma ta tashi ta ba su wuri, amma sai ya ga tana sake danna wayarta.
Ba tare da ta ɗago ba, ba zai iya ce mata ta tashi ba. Dole ya dawo da kallonsa a gun Gwaggo da take faman ƙare masa kallo cike da tausayawa. Babban mutum, ka rame da yawa, ko aikin naku ne? Ta tambaye shi tare da kai hannunta ta shafi wuyansa. Tana jin tarin damuwa yana sake lulluɓe ta. Sai da ya kama hannayen ya riƙe su tsam a cikin nasa. Yana jin ya yi kewar irin wannan kulawar da mahaifiyarsa kaɗai take bashi. Ya ƙura wa yatsunta idanu, daga yatsun ƙafafunta har na hannayenta duk irin nasa ne. Sau tari idan yana jin damuwar rashinta kusa da shi, yakan kafa yatsun hannunsa da idanu. A lokaci guda kuma sai ya kai hannu fuskarsa yana shafawa. Alamun lallashi irin wanda Gwaggo take yi masa da zarar ta gan shi cikin damuwa. Gwaggo, babu abin da yake damuna, na yi matuƙar kewarki ta yadda bakina ba zai iya kwatantawa ba. Gwaggo, ki yafe min rashin zuwana a kan lokaci. Gwaggon ta ji sanyi sosai a zuciyarta, don haka ta yi dariya. Wannan karon dariyar tun daga zuciyarta ta fito. Babu komai, yanzu dai bari Husnan ta zo ta dama maka fura kafin a ɗora abinci. Yana murmushi ya dubi Salma ya ce, ki tashi ki je ki huta. Ina ganin sun kammala gyaran ɗakin. Bata so haka ba, ta so ta zauna ta ji me Gwaggo take son cewa a kansu. Dole ta miƙe ta fice kawai. A lokacin Mu'azzam ya gyara zamansa sosai ta yadda suke fuskantar juna da Gwaggo. Ya dubi fuskarta yadda ta sauya a lokaci guda daga barin dariyar zuwa ɓacin rai. Yanzu babban mutum, waɗannan tuma-tuman matan ka ajiye a gidanka, mata har uku, amma babu amfani. Na ji burin in ga 'ya'yanka a duniya. Ita Salman da ta zama jakarka, ita ma baka ga irin kallon da take yi min ba? Babu wanda zai kalle ka ya dubi matanka ya ce wai matanka ne. Sun saki jiki suna cin daɗi suna narka uban ƙiba. Mu'azzam ya sani sarai dukkan matansa babu wanda Gwaggo take jituwa da ita. Gara ma amarya Amina, a waya sukan ɗan yi magana. Amma idan aka ce za a zo wurin Gwaggo, ta fi kowa jin haushi don ta tsani zama a ƙauye sosai. Duk kuwa da yadda gidan su Mu'azzam ya fita daban a cikin ƙauyen. Mu'azzam ya rage murya kamar mai rarrashi ya ce, Gwaggo, ita haihuwa ta Allah ce. Idan Allah ya nufa zan haihu, sai ki ga a cikinsu wata ta haihu. Ba na son kina tayar da hankalinki don Allah. Ya ƙarashe cikin nuna damuwarsa a fili. Gwaggo dai shiru ta yi, bata ce komai ba. Har ya gaji da shirun ya miƙe don ya samu ya sakar wa kansa ruwa. Husna tana banɗakinsa tana wankewa bayan ta kammala gyaran ɗakin, shi kuma bai san tana ciki ba. Don haka yana shigowa ya dubi ɗakin cike da annashuwa. Rabon da ya ga muhalli mai tsafta tun Bilki tana amarya. Sai da ya shaƙi ƙamshin ya lumshe ido, daga bisani ya fara cire kayansa. A natse har ya rage daga shi sai gajeren wando. Babban burinsa ya isa banɗaki ya sakar wa kansa ruwa don ya gaji matuƙa. Daidai nan Husna ta ɗago suka yi arba. Tunda yake da yarinyar bai taɓa ganin ta babu hijabi ba, ko a ɗaki take za ka same ta da hijabinta. Ko ɗazu da ake yi mata tsifa, hijabin ne a jikinta, ta sauke shi ƙasa. Ƙirjinta ya kai wa duba da suke cike da dukiyan Fulani. Mamaki ya ƙara kama shi na yadda yarinya ƙarama take ɗauke da dukiyoyin Fulani. Yadda ta rintsa idanunta ya sa shi dawowa hayyacinsa. Alamu sun gama nunawa tana son yin ihu. Hakan ya sa ya taka har gabanta a lokacin da numfashi yake neman ɗaukewa daga jikinta. Ya sa tafin hannunsa ya rufe mata baki bayan ya haɗe ta da jikinsa. Tunda Husna take bata taɓa sanin akwai irin wannan rayuwar ba, bata taɓa tsintar kanta a yanayin da ta tsinci kanta a yanzu ba. Wata duniya ta faɗa mai wahalar fita. A lokaci guda komai ya dinga sauyawa daga wurin zamansa. Idan akwai ranar da ba za ta taɓa mance da ita ba a rayuwarta, ba za ta wuce wannan ranar mai matuƙar girma a zuciyarta ba. Shi kansa yadda yake jin ƙirjinsa yana bugawa da sauri da sauri ya sa ya fahimci abubuwan da Husna ta liƙa masa. A hankali ya nemo natsuwarsa, sannan ya raba ta da jikinsa yana dubanta. Ke wace irin 'yar ƙauye ce? Da ganin mutum sai ki ruɗe? Husna da jikinta yana kyarma ta fice, tana jin har abada ta gama shiga sashen nan. Da Salma suka ci karo a hanya, hakan ya sake sa ta takura jikinta yana kyarma. Salma ta kalle ta kallo na wulaƙanci, sannan ta ce, Menene haka? Ina MY ɗin? Bata bata amsa ba, da hannu ta nuna mata hanyar ɗakinsa. Ta wuce da gudunta kai tsaye bayan wani rumbu ta nufa ta zauna tana dafe da ƙirji. Duk da garin ya fara yin duhu, hakan bai hana Salma hango Husna ba, don haka ta ƙaraso da sauri. Tana dubanta duba na mamaki. Ke kuma ina hijabin yau? Me ya firgita ki haka? Husna ta ɗago idanunta cike da hawaye ta rungume Salma tana magana cikin sarƙewar murya. Sai da Salma ta gama sauraron ta tsaf sannan ta yi dariya sosai. Hakan yasa ta saki baki ta ɗago tana duban Salma. Ke dai 'yar ƙauye ce wallahi. Haba, me zai dame ki akan hakan? Shine duk kika rikice? Da ma a ce ni ce muka yi arangama da shi fa. Zauna sosai in gaya maki wani abu da ke zuciyata. Salma ta ce da ita tana ƙara gyara zamanta sosai. Sai dai kiran da Gwaggo ta ƙwala wa Husna ya sa duk suka dubi ta inda kiran ke fita. Babu shiri Salma ta miƙe tana cewa, tashi ki je, Gwaggo tana kiran ki. Ni ma aike na ta yi gidan Baba Mari. Husna tana kallon Salma ta wuce abinta cike da farin ciki a ranta ta yi ajiyar zuciya. Ta kasa gaya wa Salma gaskiyar abin da ya faru. Ta kasa gaya mata cewa ta samu makwanci a lafiyayyen ƙirjin Mu'azzam ba tare da saninta ba. Kiran da aka sake yi mata ne ya sa ta ɗago daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ta ɗan gyara muryarta sannan ta wuce amsa kiran Gwaggo. Hijabinta ta fara sanyawa sannan ta dubi Gwaggo da ke zaune kusa da kwanon sha ta ce, kin ga Gwaggo, na manta ban wanke mana kayan makaranta ba ni da Yaya Salma. Bari in je in wanke yanzu. Gwaggo ta katse ta da a'a, kafin nan maza ki ɗauki kwanon shan nan ki kai wa babban mutum. Kada ki sake ki ba wa matarsa ta bashi bare su barbaɗa wani abu. Wuce ki kai masa da sauri, yunwa yake ji. Husna ta dube ta kamar za ta yi kuka ta ce, Gwaggo, ni ya zan yi in shiga wurinsa kai tsaye? Wannan kuma ruwanki, ɗakin yayanki ne, kina da ikon shiga kanki tsaye. Bana son musu ko gardama, ɗauki ki kai masa. Jikinta babu ƙwari ta ɗauki kwanon sha tana tafiya cikin sanyin jiki. Cikin ikon Allah a falo ta same shi yana zaune cikin ƙananun kaya kamar saurayi. Matansa dukka ukun suna falo. Salma ke zaune kusa da shi tana chatting ɗinta a natse. Abin mamaki yadda suka yi kaca-kaca da falon kamar ƙananun yara. Har ta ƙaraso gabansa ta ajiye kwanon shan bai ɗago ya dube ta ba. Hankalinsa yana kan jaridar da yake dubawa. Husna, kawo min kofi ki zuba min. A karo na farko da ta ji sunanta a bakinsa. Idan zai sanya ta aiki ya fi kiranta da ke. Babu musu ta je ta ɗauko kofin ta ajiye a gabansa ta yi saurin barin ɗakin. Mu'azzam ya kai duba ga matansa yana nazarin maganar da zai faɗa musu, wacce sanin kansa ne ba za ta yi musu daɗi ba. Bilki, ina so ku bar wa Salma kwanakin da zan yi a garin nan. Salma ta yi fari da idanunta ta ce, haba, ai za a shiga haƙƙin kuma. Anty Bilki, tunda ke ce babban mu, ki karɓa na kwana 2, sai ni ma in karɓa kafin a ba wa amarya ran gida. Ya ɗan saci kallon su, dukkansu auren soyayya suka yi, babu wacce ya aure ta bisa dole. Amma ya fi son ta biyun fiye da dukkansu. A ganinsa duk ta fi su hankali da sanin ciwon kanta. Haka a wurin shimfiɗa ta siye shi da magungunan mata. Ba ta ƙyashin ko nawa ne ta cire ta siya magunguna. Mu'azzam ya miƙe tsaye yana duban su. Ni na gama magana, zan je masallaci, idan na dawo zan wuce ɗakin Gwaggo kafin in shigo. Baƙin ciki ya sa duk sauran matan suka kasa yin magana. Amina ta miƙe ta shige ciki. Kasancewarta mabuƙaciya ta fasa kuka da iya ƙarfinta. Tana jin ta yaya za ta iya danne sha'awarta har na tsawon satuttuka. Me yasa ko da take amarya baya ɗokinta kamar yadda yake ɗokin Salma? Wannan amsa ta jima tana neman sa, sai dai babu mai iya bata. Husna tana zaune Salma tana kitse mata kai suka ji sallamarsa. Cikinta ya kaɗa, tuni ta sunkuyar da kanta. A kusa da Gwaggo ya zauna suna ɗan taɓa hira. Babban mutum, na kasa mance masu garkuwa da mutane. Na kasa mance illarsu. Gashi kullum abin sai ƙara girma yake yi. Kullum idan na kai goshina ƙasa ina yi musu muguwar addu'a. Waɗannan mutane iyayensu sun yi asarar haihuwa. Mu'azzam ya kafa Gwaggo da idanunsa yana jin haka kawai gabansa yana faɗuwa. A cikin ɗan mintuna ya kawar da tunani da kuma maganar da Gwaggon take so su tattauna akan masu garkuwa da mutanen. Ya ce, Gwaggo, Garin Gombe kullum sai sake haɓaka yake yi. Idan na zo garin ina yawan tunawa da mutane da yawa, daga ciki har da Nura. Gwaggo ta kama girgiza kai. Sun kashe mana Nura, ba za mu taɓa yafe musu ba. Allah ka tsine wa waɗannan mutane. Mu'azzam ya tare numfashinta. A'a, addu'a ya kamace su ba tsinuwa ba. Ya karatun Salma, ta kammala kuwa? Ya yi tambayar yana duban inda su Husna suke. Ba su kammala ba, Salma saura mata shekara 1, Husna kuma saura shekara 2. Ya ɗan gyaɗa kai yana sake duban su. Gwaggo, kin ƙi amincewa yaran nan su zo su ga gidana. Gwaggo ta zaro idanu. Ni Hafsatu, rufa min asiri. Marasa mutuncin nan suna hanya zan bar marayun Allah su bi titi idan suka sace su fa? Mu'azzam bai ce komai ba, sai da ya kai hannunsa bisa ƙafafunta yana danna mata alamun tausa, sannan ya ce, babu abin da zai faru Gwaggo. Daga nan suka nausa hira har Husna ta fara hamma alamun barci take ji. Ɗaga fararen idanunta da za ta yi suka harɗe cikin na Mu'azzam. Da sauri ta duƙar da kanta tana jin tarin damuwa. Babu nutsuwa cikin ransa a lokacin da wata kira ta shigo cikin wayarsa. Ya jima yana duban fuskar wayar yana jujjuya ta. Daga bisani ya fice tare da amsawa kamar ransa a ɓace. A lokacin Husna ta miƙe ta nufi tsakar gidan domin ta kwashe kayan shanyar da ta yi. Ta rasa dalilin tsayawarta tana sauraron maganganun da yake yi cikin zafin rai. Sau nawa zan gaya maku idan ina tare da Gwaggo ku daina kirana? Me kuke nema? Me zan yi maku? Me zan yi maku don Allah? Wannan ne karo na ƙarshe da zan sake ɗaga kiran da wani daga cikinku ya yi min. Har zai kashe ya tsinkayi muryar wanda ya kirawo yana magana. MY, ka cika zafin rai. Oga ya ce yana neman ka gobe-gobe kuma dole ka zo, babu maganar uzuri. Idan ka ƙi zuwa kuma ka san shi. Tuni gumi ya shiga tsatstsafo masa, jiki babu ƙwari. Ya sauke wayar a lokacin da ya fahimci Nasir ya jima da sauke tasa wayar. A fili ya furzar da wani huci ya ce, Allah ga bawanka nan, ka aiko masa da mafita cikin gaggawa. Juyawan da zai yi ya sake haɗa idanu da Husna da ta kafe shi da fararen idanunta tana dubansa kamar mai son dole sai ta fahimci wani abu. Sosai ya sha mur yana ƙoƙarin barin wurin. Ya tsinkayi siririyar muryarta tana magana. Uncle MY, ana neman ka a wurin aiki ne? Har zai hau yi mata masifa sai kuma ya fahimci ita tsakaninta da Allah take tambayar. Da yake da ita bayan gaisuwa babu wata maganar da ke haɗa su, domin gani yake yi ta yi ƙanƙanta ya tsaya yana magana da ita. Shafo sajensa ya yi tare da sake tamke fuska yana jin ɓacin rai sosai a zuciyarsa. Salima ya hango daga ita sai riga da wando na barci tana tunkaro shi. Ya kafe ta da idanunsa yana nazarin a da ya san Salima tana da jiki mai kyau, amma tun da ta yi ƙiba komai ya lalace. Tana isowa ta maƙale shi cikin rawar jiki, kasancewar ta sha maganin mata gaba ɗaya a gigice take. Shi kuwa a yanayin da yake ciki baya jin zai iya aikata wani abun, don haka ya zame dukkan hannayenta da ke jikinsa yana mata wani duba. Ke ba kya ganin ƙanwata a nan wurin ne? Ki natsu don Allah. Ya furta mata yana ƙara jin ɓacin rai. Yadda ta ji muryarsa ya sa ta ɗan janye cikin tsoro ta ba shi wuri. Ya ɗan juya yana waigen Husna. Babu ita babu dalilinta. Hakan ya sa ya sha jinin jikinsa. Bai yi tunanin yin wani abu ba da ya wuce zuwa yi wa Gwaggo sai da safe. Daga bakin ƙofa kunnuwansa suka zuƙo masa muryar Husna tana cewa, Gwaggo, aikin me Uncle yake yi ne? Gwaggo ta ɗan yi shiru kamar mai nazari kafin daga bisani ta ba ta amsa. Ma'aikacin banki ne. Husna ta ɗan yi shiru can kuma ta ce, a'a Gwaggo, ko dai aikin soja. Gwaggo da bacci ya fara cika mata idanu ta yi hamma tana jin ta ƙosa da tambayoyin Husna. Ko kuma ɗan sanda ba? Ta furta mata tare da ƙarasa lumshe idanunta. Ta rufe su ruf. Duk da haka Husna bata haƙura ba ta shiga tashin Gwaggo. Sai dai shigowar MY ya taka mata burki daga barin aikin shishshigin da ta tsoma kanta. Da hannu ya yi mata gargaɗi, hakan ya sa ta haɗiye wani abu mai kama da tsoro. Ita ko alama ba tana tambayar ba ne da wata manufa, tsakaninta da Allah take tambayar, tana so ta san dalilin ɓacin ran MY daga kiransa a gun aiki.
Gwaggo ta ware idanunta da suka kaɗa suka yi ja ta dube shi lokacin da yake ɗauke hannunsa. Ko alama bata fahimci komai ba ta ce, "Za ka je ka kwanta ko?" Ya gyaɗa kai yana faɗin, "Zan je in kwanta. Gobe insha Allahu zan koma Kaduna. Amma bana jin zan yi kwanaki 2, zan dawo insha Allah." Ta ware idanunta tana dubansa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci zancen bai yi mata daɗi ba. Ya girgiza mata kai ya ƙaraso ya jawo bargo ya rufe ta. Addu'a ya yi tare da tofa mata. A hankali ya ce, "Ki yi barci yanzu. Gobe za mu yi magana. Sai da safe gwaggona." Kawai ya juya yana sake jin tsanar kallon inda 'yar ficiciyar yarinyar nan take mai shegen tambaya. Yana ficewa kai tsaye ɗakinsa ya wuce. Salima ta yi ɗaiɗai tana jiran miji, sai dai ko kallonta bai yi ba. Baya jin zai iya sake yin wankan saboda irin sanyin da ake dokawa. Brush kawai ya yi ya koma kan gadonsa yana juye-juye. Salima ta sake maƙale shi tana yi masa wasu abubuwa, amma ko a jikinsa. Da ya ga za ta dame shi sai ya miƙe ya wuce ɗakin Bilki. Ya san ita ce za ta iya haƙura ba tare da ta matsa masa ba. Sai dai kuma me? Har ya fara rufe idanu Salima ta faɗo ɗakin. Suka yi ta tashin hankali. Yana kwance yana jin su, bai iya ce musu komai ba. Shi kaɗai ya san abin da ke damunsa. Da ya ga suna sake ɗaga murya ya miƙe cikin zafin rai ya ce, "Wallahi duk wanda ya sa mahaifiyata ta ji irin wannan haukan da kuke yi, wallahi sai na ba ku mamaki. Wani irin sakarci ne wannan?" Salima da bakinta baya shiru ta ci gaba da maganganu. Cikin takaici ya bar musu ɗakin kawai ya fice wajen motarsa. Ya buɗe ya shiga ya kwantar da kujera ya yi kwanciyarsa. Da ya ga hakan ba zai yi masa ba, ya lallaɓa ya koma ya ɗauki abubuwa masu muhimmanci kawai ya tashi motarsa ya yi gaba ba tare da tsoron komai ba. Yana tsaye a gaban ogansa cikin ɓacin rai, hakan ya sa sauran yaran suka zuba masa idanu. Domin idan da sabo sun saba ganin fushin MY. Haka zalika shi kaɗai yake taka ogansu ya taku. "Me yasa za ka sa a kira ni ina tare da mahaifiyata da na jima ban ganta ba? Zan samu matsala da duk wanda ya sake kirana a waya. A kan me? Wai dole sai na aikata zunubi?" Ogan ya shafi kansa ya ce, "Sai kuma ka yi. Ka buɗe laptop ɗin nan ka yi min bincike a kan gidan Alhaji Sani." MY ya ja tsaki ya juya da nufin barin ɗakin. Wasu majiya ƙarfi suka tokare hanya. A fusace ya zari bindiga daga ƙugun ɗaya ya saita kansa. "Idan ka sake tare mini hanya zan kashe ka in kashe banza. Kada ka sake yi min irin wannan gangancin." Ya jefar da bindigar yana huci. Sai yanzu yake jin me yasa ma ya amsa kiransu. A natse ya dawo ya zauna ya amshi laptop ɗin. Ya gama bincikensa ya gaya musu komai. Ogan ya sake murmushi ya ce, "Ka shirya, da kai za mu je makarantar da babban ɗansa yake. Za mu ɗauke shi. Kai nake son ka jagoranci tafiyar." Ji ya yi kamar ya caka masa wuƙa a ƙirji, sai dai ko alama bai nuna wani abu ba. Kawai ya gyaɗa kai, shikenan. Shi ma ya karkaɗa kansa alamun haka yake nufi. Ɗakinsa ya wuce ya kwanta kan gado yana tunanin irin ƙaryar da zai yi wa Gwaggo. Tun ɗazu take kiransa tana faɗa, amma ya kasa yin komai da ya wuce ba ta haƙuri. Ya yi alƙawarin gobe zai koma gare ta. A lokacin ne kuma tunanin siyan sabon layi ya zo masa, yadda idan ya koma babu wanda ya isa ya same shi a waya har ya gama ganin gida. A lokaci ɗaya kuma tsoro da firgici suka shige shi. Haka kawai yake jin baya son zuwa inda ogan ya tura shi. Gwaggo tana zaune shiru ta rabka tagumi, ita kaɗai ta san irin tunanin da take yi. Husna da Salma suka shigo da sallamar su. Duk suka dube ta. A lokaci guda suka ƙaraso suna tambayar ta ko lafiya. Wannan karon babu murmushin da take yi musu idan tana son kauda tunaninsu. Lambar babbar mutum ba ta shiga. Ga waɗannan tuma-tuman matan nasa sun ishe ni da ƙorafe-ƙorafensu da baya ƙarewa. Gaba ɗaya babban mutum bai yi sa'an aure ba. Bana son ganin su ko kaɗan. Husna ta yi zaman dirshan a wurin ta kama cire takalminta da safa tana cewa, "Ke ma Gwaggo kin so ki damu ne, ni na yi zaton wani abu ne." Gwaggo ta watsa mata harara. Salma ta dubi Gwaggo ta ce, "Gwaggo, da za ki amince da na koma gidan Uncle MY da zama a can Kaduna, sai in dinga kulawa da komai.
Ina kiranki ina yi maki ƙarin bayani. Gwaggo ta girgiza kai, "A'a Salma, aure zaki ba zuwa zaman gadin wasu ba. Ki bar abin da ba zai yiwu ba." Salma ta rangwaɓe kai ta ce, "Gwaggo, ni da bani da ko mashinshini, kawai ki bar ni in tafi." Gwaggo ta ɗan yi shiru cike da wani tunani, sai kuma ta dube ta ta ce, "Ku je ku cire kaya ku ci abinci tukun." Babu musu suka ƙarasa ciki. Sai bayan sun kimtsa, Gwaggo ta dubi Salma ta ce, "Salma, za ki iya auren babban mutum?" Ba Salma ba, hatta Husna take rubutu sai da ta razana. A lokacin ne kuma ta dinga danna biron har ta dinga rubuta shirme ba tare da ta sani ba. "Tambayar ki nake yi, ba cewa na yi ki zaro min idanu ba." Salma ta sauke ajiyar zuciya tana jin lokacin cikar burinta ya kusa. Tabbas Allah baya barci. "Gwaggo, ke kaɗai ke gare ni. Ban taɓa musu da ke ba. Duk yadda kika ce haka za a yi." Salima da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin Gwaggo ta ja tunga ta tsaya. Bata san lokacin da ta liliyo ashar ba. A lokaci guda ta ji jiri yana ɗibanta. Dole ta ja da baya ta koma falonsu tana cewa, "Bilki, Amina, ku zo ku ji. Gwaggo za ta yi wa MY aure." Dukkansu suka zaro idanu cike da firgici. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun ga ta kanmu. Ke waye ya gaya miki, Salima? Shi yasa fa na tsani a zo garin nan, don na san ƙofa ɗaya da ta rage ita Gwaggo ke harara." Bilki ta ƙarashe bayaninta da zaro idanu. Salima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu na ji tana cewa wai Salma ta aure shi. To ko zan yi yawo tsirara ne, Salma bata isa ta shigo cikinmu ba. Kai, ba ma Salma ba, wallahi macen da za ta shigo a cikin ta huɗu ba a yi ta ba. Ba na jin kuma za a halicci uwarta bare ita." Amina dai bata ce uffam ba, don dukkansu haushi suke bata. Mu'azzam yana ta kwaso kayansa yana zubawa a wata 'yar jaka. A lokacin 'yar ƙaramar bindigarsa ta faɗo. Ya dakata da shirya kayan da yake yi, ya ɗauki bindigar yana dubanta. A hankali ya manna mata sumba, sannan ya ɗauke ta ya mayar cikin kayansa. Gidansu zai koma, ba zai taɓa yarda ya yi tafiya da bindiga ba. Wani tunani kuma da ya yi ya sa ya ɗauko ta ya susa cikin jakarsa. A lokacin Oga Sale ya shigo da ƙaton tumbinsa yana duban Mu'azzam. "Mu'azzam, me yake damun ka ne? Me yasa kake da taurin kai?" Mu'azzam ya dube shi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya fesar da zazzafan huci yana dubansa ido cikin ido. "Na gaya maka ni zan bar wannan sana'ar. Na tsane ku ne a ranar da kuka munafunce ni. A nan gaba yaranka za su iya neman rayuwata. Don haka na haƙura, ba don ina son in haƙura ɗin ba. A kan me? A kan me zan je in sayar da rayuwata a kanku? In sayar da ɗayar fuskata da babu mahaluƙin da ya san ni da ita saboda in faranta muku, amma don butulci ni za ku raina wa hankali?" Ya ƙarashe yana ɗora 'yar yatsarsa a ƙirjinsa, alamun yana jin ciwo a duk lokacin da ya tuna. Oga Sale ya yi shiru kamar ruwa ya ci shi. A lokacin kuma wasu mutane daga cikin tawagarsu suka dinga shigowa ɗaya bayan ɗaya, har su shida suka kewaye shi. Ɗaya daga cikinsu ya ƙaraso gaban Mu'azzam, idanunsa jazir, ya kama ƙafafunsa, "Don Allah ka yafe min MY, wallahi an bani kuɗaɗenka dukka in baka, ni ne na yi son zuciya na raba shi kashi uku na kai maka kashi ɗaya, kuma ya kasa ƙarasawa saboda yadda ya ga Oga Sale yana zazzaro jajayen idanu. Bai tsira ba daga irin tsawon da Oga Sale ya daka masa. "Za ka yi bayani ko sai na ɗauki numfashinka da bindigar nan?" Tuni zufa ya dinga keto masa babu ƙaƙƙautawa. Ya ci gaba da cewa, "Duk maganar da na kira ka na gaya maka ƙarya nake yi, ka yi haƙuri. A ganina bai kamata in riga ka zuwa cikin harkar nan kai kuma ka fi ni ɗaukaka ba." Mu'azzam yana sane da akwai mutane da yawa da ke jin haushinsa, amma ya fi amincewa sun fi jin tsoronsa a kan shi kansa ogan. Kasancewarsa namiji mai zafin rai, bai taɓa tunanin za su iya cire tsoro har su aikata masa haka ba akan kuɗin da shi ya sha wahala ya karɓo, wanda ya ɗora burirrika a kansu, daga ciki har da kai Gwaggo Hajji da dukkan matansa. Ji ya yi ƙarar bindiga ya cika ɗakin da suke, hakan ya sa ya waiwayo da sauri yana duban gawan Mustapha a kwance. A hasale ya dubi ogan ya ce, "A kan me za ka kashe shi? Ni ya yi wa laifi kuma na yafe masa. Me yasa ka kashe shi?" Ya faɗa cikin hargowa kamar zai dake shi. Oga Sale ya yi murmushi.
Kafin daga bisani ya ɗaura fuska kamar bai taɓa dariya ba. Ko kai ka ci amanata, sakamakon da zaka samu kenan. Ya nemi ya jawo zubewar mutunci na a idanunka, shine kake tunanin in ƙyale shi? Kana tunanin idan na ƙyale shi, gobe yaran nan ba za su yi abin da ya fi hakan ba? Ya sake dawo da murmushin fuskarsa, sannan ya fice daga ɗakin. Mu'azzam ya durƙusa yana duban Mustapha. Yanzu yanzu yana numfashi, yana magana, a cikin 'yan mintuna ya tafi inda babu dawowa. Haƙiƙa Mustapha ya jima a wurin nan, ya sha wahala, sai dai hakan bai amfana masa komai ba da ya wuce barin duniyar. Shikenan ya zo a banza ya koma a banza. Ajiyar zuciya ya ƙwace masa a lokacin da suke ƙoƙarin ɗauke gawan. Ya dube su ya ce, "Ina za ku kai shi?" Ɗaya ya ba shi amsa da, "Oga ya ce mu kai shi daji mu ajiye shi, angulu ya ci namansa." Mu'azzam ya girgiza kai ya miƙe ya ci gaba da shirinsa. Hankalinsa yana gun Gwaggo. A natse yake tuƙinsa, yana jin kamar ya gama warware dukkan wata damuwa da ke cikin zuciyarsa. Yanzu burinsa kawai ya gan shi a cikin Gombe. Cikin dare sosai ya iso, hakan ya sa kai tsaye ya wuce sashen matansa. A falo ya same su duk suna zazzaune. Mamaki ya kama shi, musamman yadda ba su yi farin ciki da isowarsa ba. Ya ɗan kalli Amina. Wani lokacin takan ba shi tausayi, kowaccensu da abin da ya fi so a wurinta, amma ya kasa tantance dalilin da ya fi samun nutsuwa da kasancewa da Salima. Zama ya yi a gefen Salima yana faɗin, "Wash Allah na, lafiyar ku ƙalau kuwa?" Har Bilki ta buɗe baki za ta koro masa jawabi, Salima ta kashe mata ido tare da tarar numfashinsa. "Hankulanmu ne duk ba a kwance ba, ba mu iya baccin kirki da baka nan." Ya dube ta duba na mamaki. "Haba Salima, har wata ɗaya ina yi bana nan, me yasa ba ku taɓa kasa barci ba sai yanzu?" Tana murmushi tana kissa ta ce, "Nan Gombe ne ba Kaduna ba. Yanzu dai sannu da zuwa." Ya yi murmushi tare da sa hannu ya kirawo Amina kusa da shi. Nan da nan Salima ta murɗe fuska kamar bata taɓa dariya ba. A take ya ɗan daburce ya canza abin da ya yi niyyar ya gaya mata. "Je ki ki kawo min fura don Allah." Ta ɗan yi shiru don ta zaci ko ya yi kewarta ne. Babu fura a nan sashen, sai dai ko wurin Gwaggo. Cikin nutsuwarsa ya miƙe yana faɗin, "Bari in je da kaina, kada ku tashe ta." Abin mamaki, hirarsu yake ji sama-sama, alamun ba su yi barci ba. Muryar Gwaggo ya ji raɗau tana cewa, "Salma, idan Allah ya sa aka yi aurenki da babban mutum, ki dage da kula da duk wani abu da yake so. Ki sani bayan mahaifinsa babu abin da nake so sama da shi." Husna ta ɗan turo baki ta kwantar da kanta a jikin Gwaggon ta ce, "Gwaggo, sai kuma ni, bana so kina nuna kin fi son uncle a kaina. Za ki raba kan 'ya'yanki Allah." Gwaggo ta yi murmushi ta sake jawo Husna, yarinya mafi soyuwa a gare ta idan aka cire MY. "Ke kuma ai 'yar auta ce, yaushe za ki haɗa kanki da mutumin da ya zama babba?" Sallamarsa ya sa duk suka natsu. Fuskar Gwaggo Husna ta kai wa duba yadda farin ciki ya lulluɓe ta. Ba ta iya ɓoye ƙaunar da take yi masa ko a gaban waye. Yana tsaye yana ƙarewa Salma kallo, yana kuma al'ajabin hirar Gwaggo a kansa da Salma. Ya fi amincewa kansa tatsuniya take yi masu irin wanda ta saba yi. Don haka ya ƙarasa jikin Gwaggo ya kwantar da kansa. Hakan ya sa Husna ta yi sauri ta janye nata jikin, tana duban yanayin Salma. Sun ɗauki aƙalla mintuna 5 babu wanda ya iya magana. Daga bisani ya kore shirin da cewa, "Gwaggo, kin yafe wa ɗan marayanki?" Ta yi murmushi irin na jin daɗi ta ce, "Na yafe wa babban mutum." Ya ɗago yana duban ta. "Gwaggo, fura zan sha." Husna tana jin hakan ta yi saurin rufe idanunta alamun barci, don ta san Gwaggo za ta iya sanya ta damun furar a daren nan.